Masu kallo da sauraro, barkanku da kasancewa da gidan talabijin na Muhasa a cikin shirinku na Tauraruwa, inda a yau mun ɗauko muku tauraruwar da za ta ba ku tarihinta, irin gwagwarmaya da aka sha na rayuwa yayin da ake hidimtawa al'umma, da kuma irin ƙalubale da aka fuskanta da darussa kuma ga 'ya'yanmu masu tasowa, musamman ma 'ya'ya mata. Ku biyo mu. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji, yau na ɗauko mana tauraruwar da za ku ji tarihinta da kuma irin gwagwarmaya da aka sha na rayuwa yayin da ake hidimta al'umma, da kuma wasu darussa da 'ya'yanmu za su koya domin ci gabansu da kuma mu'amala da za su yi na rayuwa. Yau muna tare da Hajiya Batulu Abubakar Sadiq. Hajiya Batulu, za ku ji ko wace ce ita Hajiya. Barka da shigowa shirinmu na Tauraruwa.
Assalamu alaikum. Barka ka dai. Sannunku da ƙoƙari.
Sannu ka dai, barka da shigowa. To, kamar yadda na faɗa, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wace ce Hajiya Batulu Abubakar Sadiq.
To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai kamar yadda Hajiya ta faɗa, sunana Batulu Abubakar Sadiq. Kuma an haife ni a nan garin Kano a unguwar Ƙoƙi, bayan gidan Alhaji Sunusi Ɗantata. Na yi primary a nan Ɗantata Special Primary School. Mahaifina sunan shi Malam Abubakar Sadiq. Mahaifiyata sunanta Malama Binta Usman Yaro. Dukkansu Kano tumbin giwa zuwa suka yi. Mahaifina ɗan tun ba a raba jihar Sokoto da Zamfara ba, ɗan cikin garin Gusau ne, a nan aka haife shi. To Allah ya kawo shi nan, harkar karatu ta kawo shi. Kuma bayan an haife ni da shekara kamar 7 haka, aka aiko mishi mahaifiyar shi ba ta da lafiya, sai ya ɗebi mu gaba ɗaya. Ni dai ba ni da wayo sosai.
wayo
Haka na ga dai an ɗebe mu a mota aka tafi Gusau. Da muka je Gusau kuma wataran kawai aka tashi ana ta koke-koke, dama mahaifiyar shi ce ba ta da lafiya, ba yanda take. To kuma cikin ikon Rabbul Izzati sai aka tashi shine ya rasu.
Allahu akbar.
To saboda haka suka yi da cewar to yanzu gashi ya ɗebo duk familin shi ya zo, kamar ko ya ba musu wasiya ne haka, ya dawo mishi da 'ya'ya da sauransu. To Allah dai ya sa ba za mu rayu a can ba, aka dai ta kai ruwa rana aka ɗebo mu dai aka dawo da mu. To dama kuma alhamdulillahi shi yana tarbiyyantar da yara karatun Ƙur'ani, saboda haka na samu Ƙur'ani sosai, ba a sa ni a primary school sannan ba. To bayan mun dawo
Tunda ai da sai Sai ka samu Ƙur'ani Kuma za a yi tunanin shiga ba sa yaro a makarantar boko.
sai ka samu sosai. Wallahi. To mun ga amfanin wannan gaskiya sosai. Dan bayan na samu Ƙur'ani aka saka ni a Ɗantata Special Primary School class 1. Da na yi class 1 gaskiya ba a banni na yi 2 ba, sai aka tsallakar da ni aka kai ni class 3.
Saboda ai ƙwaƙwalwa ta riga ta
Saboda kwakwalwar ta riga alhamdulillah ta buɗe. So da na yi aji 3 kuma na yi 4, sai a lokacin an karɓi wata makaranta ta mission, Kabo Girls Boarding Primary School. Boarding ce amma primary ce. To kuma alhamdulillah akwai karatu sosai a wurin, sai aka ɗauke ni aka kai ni can. To can ɗin ma dai gaskiya tsallaken na idan da na yi class 4 ɗin, a nan aka kai ni can na yi 5, da na yi 5 akwai 6 akwai 7. To sai aka haɗa ni da 'yan class 7, sai na yi jarrabawa. So ni da su duka Sai muka shiga form 1 tare da su.
Shiga.
So ko da muka zo form 1 kuma, gaskiya ba wani abu dai da yake baka wahala, tunda dama dai karatu ka yi shi. To nan muka shiga, muka yi aji ɗaya zuwa aji 5. A lokacin ma dai kin san makaranta yadda take.
Dama abin da zan tambaya gaba shine in ce yaya rayuwar boarding, musamman ma kuma primary, a wancan lokacin?
Alhamdulillahi, wallahi rayuwar boarding kuma primary school ta wannan lokacin da yake da bambancin al'amura da yawa na zamantakewan mu da tarbiyyar mu da abubuwa sun canja. Amma a lokacin da muka ji, wallahi manyanmu su suke lura da mu. Mu da aka kai mu 'yan class 5, 'yar class 7, ke in ma ta ga kankanta ki yayi yawa sai ta yi miki wanka. Ko kuma ta kai miki ruwan wanka, ta lura da ke, ta tsefe miki gashi, ta tabbatar da weekend an miki kitso, ta tabbatar cewar kin wanke uniform ɗinki, kin goge shi, kin lura da shi. Wata ma cewa za ta yi ki kawo uniform ɗin ta goge miki, sai dai ta tabbatar cewar ran Monday kin fita tsaf in za a fita makaranta. Su suke lura da Ba kamar yanzu.
Ba kamar yanzu da yara suke azabtar da na ƙasa da su ba.
Wallahi ba kamar yanzu Ni ban san inda aka samu wannan tarbiyyar ta canja ba. Amma gaskiya da tarbiyya ce ta hankali, ta yan uwantaka. Kowa yana jin kawai in an kawo miki yaro, kaman dama haɗa ku ake ma, sai a tattara mutum biyar, mutum huɗu, a ce ke wance ki lura da su. Kuma wani ikon Allah, duk mai kaushin hali sai ki ga ba a bashi lura da yara.
Lura da yara.
Eh, ba a bashi.
Tunda an sani.
An sani. So ana sa ido kuma ba a barin zalunci. Haka kuma duk wanda kuma ya laifi fa, amma ba a ɗaga mishi ƙafa. Wanda ya laifi kuma shi ma za a yi mishi hukunci daidai da abin da ya yi.
Abin da ya yi.
To amma kuma kaban kamar yadda na gaya miki yadda na yi ɗan to in brief na yi ta. So wannan term guda uku su na yi kawai, shikenan sai na dawo.
Aka tafi secondary.
Sai na taho secondary school. So rayuwar secondary school, tunda ka ɗan fara sabawa da harkar boarding, ba wani matsala a ciki.
Matsala sosai.
Shi ma harka ce ta yan uwantaka, kuma muna da principals jajirtattu, muna da malamai jajirtattu. In fact ma wannan karan da muka yi 40 years anniversary ɗinmu, mun kira wasu daga cikin malaman su kuma waɗanda Allah ya sa suna da rai.
Malaman ku waɗanda suke raye, eh.
Eh, sun zo sun yi murna, sun yi celebrating da mu, sun kuma ji kowa inda Allah ya kai shi da kowa inda ya tsaya. An yi murna, an yi komai. Malamai ne su ma masu amana, masu tarbiyya, masu sa mana ido sosai su ga cewar mun yi daidai. To a wannan
A wancan lokacin kuna da malamai ƙabilu ko kuma 'yan waɗanda ba 'yan ƙasa ba?
Muna da ba 'yan ƙasa ba. Akwai wata Indiya tana koya irin su PE da ake cewa physical education.
Physical education.
Eh, akwai wata 'yar Pakistan tana koya mana irin su sewing ɗin nan.
Da yake sun iya ai abin kurashe saƙan nan.
Sosai. Tana koya mana. Akwai kuma wani Egyptian, shi kuma mathematics yake koyawa. Har ana sa mishi suna wai Pythagoras. Akwai wani Pythagoras theory.
Eh, akwai ai.
Wato sai aka sa mishi Pythagoras. Dattijo ne shi ma kuma yana ƙoƙari sosai. Kin san maths, ba a son maths. To amma shi yadda yake dan bi yana Simplifying, yana biyar da yaran, ana ɗan ƙoƙari, ana bin ajin, kuma ana koya abin da yake so.
Ya iya biyar da yara.
Malamanmu kaman haɗaka ne, da baƙaƙen da fararen da irin Asians ɗin nan duk akwai su. Kuma kowa gaskiya aiki yake tuƙuru, aikin kuma ba na kan faɗa ko a inda na yi koyarwa. Ita harkar ilimi ba koyarwa a aji kaɗai ba ce. Duk ilimin da ba a haɗa shi da tarbiyya ba, to ba shi da amfani.
Da kika yi maganar tarbiyya, Hajiya, sai na tuno da wani abu da ya soye mana katutu yanzu a makarantunmu. Ban sani ba ko lokacin ku an samu irin wa'annan matsalolin alaƙa tsakanin mace da mace. Ba dai sai na fito na fayyace shi ba.
Na sani.
Na'am.
Wallahi to idan akwai wannan abun a lokacinmu, gaskiya ba mu san shi ba. Ba mu taɓa gani ba dai da idonmu. Amma za ki ji ana raɗe-raɗi wani lokacin, kin san harkar mata da relationship. Wani lokacin za ki ga wata da wata haka they are too close.
Kusancin su, eh, kusanci.
To muddin kuma suka zama too close ɗin nan, to malamai su kuma za su sa Eh, malamai za su sa ido.
Za su sa ido.
So ko an fara wannan ɗan tsegumin, za ki ga nan da nan ne, in ma ta kama yanzu nan za a kai yarinya gida. A A ce an expelling ɗinta ko kuma a ɗan dai stopping ɗinta for some time, a suspending ɗinta, babanta ya zo ya bayani, a zo a ce to a ja mata kunne ga abin da aka gani. Amma dai mu wai a ga wani abu zahiri na wannan, wallahi babu shi a makarantar mu.
To bayan secondary school, Hajiya, sai aka tsallaka ina?
Bayan secondary school, kin san a lokacin mun yi karatu ne a wani yanayi da ba kowa yake Samun damar yayi ba.
samun dama ba.
Ana fitar da yara daga aji 7 ɗin nan, sai ki ga an yi musu aure.
An musu Aure.
So mu da muka samu muka tsallake, wani lokacin zaki ga idan akwai, zaki ga yarinya, kin ga dole ne ita budurwa ba a raba ta da wanda yake son ta. So idan masoya suka fito,
Duk da dai a wancan lokacin ai gudu ake yi.
Gudu ake, gudu ake wallahi.
Ba a yadda a nuna.
Wallahi ba a yadda. To amma muddin wani ya fito yana son ki, to gidanku abin da za su yi kawai shine sai ki ga an ɗaura maka aure. So ko da muka shiga secondary school, ina jin more than half of our class duk an ɗaura mana aure. Ɗaurin aure dai irin wannan, an ce an zauna an shafa fatiha. In ya zo gidanku kuma Ƙofar gida za ku zauna ku yi hira, ga kujerarki, ga kujerar shi, ku yi hira, ya tashi ya tafi shi.
Amma kin ci gaba da karatu.
To daga aji 2, aji 3, kusan duk ɗan ajinmu muna da wannan irin ɗaurin auren, an ɗaura mana aure. So duk gwagwarmayar karatu da muka yi ta secondary school muka gama, muka fito, yawanci dama jira ake. So immediately bayan na fito daga secondary school, ina jin 17 days kawai na yi a gida. Sai aka 17 days.
Kwana 17.
Kuma Wallahi ban gama huta.
Baki ma gama huta. Gajiyar.
Kuma I was only 17 sannan, saboda tsallake-tsallaken karatu da aka yi mun. I was just 17 sanda na gama secondary school. So sai aka yi mun aure bayan nan da kwana 17 aka yi mun aure. To nan kuma wani ƙalubalen ya taso.
Ta.
Hajiya, ga karatu, tunda sai dama ba matsalar samun admission a wannan lokacin.
Babu.
Ko da na fito da wannan mock, na samu admission a Bayero.
A wani shekara kenan?
A 1984. Na samu admission a Bayero, na samu admission a automatic admission ne ma daga School of Nursing.
Automatic.
Sun turo min ne kawai, dan ni ban ma nema ba. So sai kuma na samu a School of Management, Kano State Polytechnic. To ita mahaifiyata, gaskiya mahaifiyata, she is my role model. A koyaushe iyaye, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, inda babba ya hango, yaro baya hangowa.
Yaro baya hangowa.
To haka Allah kuma ya sa, shi ya sa ya ce ‘ya'ya su kuma su yi wa iyaye biyayya.
Gaskiya ne.
Ashe sanin wancan in an hango ɗin kai ba za ka hanga ba, shine ya sa Allah ya yi wannan attachment ɗin.
Ba ka
Ya sa ‘ya'ya su yi wa iyaye biyayya.
Kuma kina ganin kusancinki da ita rashin mahaifinki ne?
Har da shi.
Har da shi ko?
Har da shi. Saboda da gaskiya sanda mahaifinmu yana da rai, ko da ban san shi sosai ba, amma koyaushe we are attached to him. Koyaushe muna zaune kusa da shi. To amma da baya nan sai ta ɗauki role ɗin duka.
Gaba ɗaya, gaba ɗaya.
She's the father and she's the mother. So sai ya zamana ita ce role model ɗina, kuma sai na gaya mata cewar to, gwaggo, ga abin da ya taso. Ga admission.
Ga admission har uku.
Ga admission har uku. Sai ta ce min, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To amma bari ina da abokiyar shawara." Ita ma'aikaciya ce a makaranta, wata makaranta ta Jogana lokacin. Ashe sai ta koma sai ta sami principal ɗinta, sai ta same ta, ta yi mata shawara. Sai principal ɗin ta ce mata to yaya yaya suka dai discussing, sai ta dawo ta same ni ta ce min, "To kin ga na yi shawara da principal. Na gaya mata ke yanzu gashi kin yi aure ba da daɗewa ba, ga ciki. Gashi gidanku da mutane da yawa, ba ni kaɗai ba ce, ina da mate kuma tana da 'ya'ya.
Ga kuma za a ci gaba da karatu.
So kin ga polygamous house ne. In ma gidanka ne kai kaɗai da ɗan sauƙin responsibilities."
Da sauƙi.
Sai ta ce min to ganin hangen wannan, na gaya mata ni ga abin da nake jin tsoro. Amma dai ta ce min ita tana ganin ki yi polytechnic ɗin nan saboda an ce ƙarfe 2 ake tashi. Ita abin da ta faɗa kenan.
To, su dama. Kada a takura.
Yawwa, ta ce kin gani kar ki zo ana faɗa da mai gida, ke ma kuma ɗawainiya ta yi miki yawa. To ki yi haƙuri ki je ki yi wannan polytechnic ɗin. Ta ce shi ma digirin ake, in kin gama sai ki ƙara wani sai ya zama digiri, har NYSC ma za ki. Sai na ce mata to shi kenan. To wallahi dalili kenan sai na je na enrolling na shiga.
To kin ga wannan mataki da kika ɗauka. An zauna lafiya.
Zauna lafiya.
Su ma iyaye hankalinsu kwance.
Hankalin su kwance.
Yanzu ko ki kwatanta da irin 'ya'yanmu yanda suke ɗaukan shawarwari.
Wallahi. Na wani ma.
Na wani ba na iyaye ba.
Wallahi.
Wallahi. To shine matsalar da ake fuskanta. Sun sai su nuna kamar sun fi ku wayo ma. Komai ka faɗa kamar sun fi ka sani. To ni dai wallahi wannan guidance ɗin, alhamdulillah, shi yasa kullum na yi sallah guda biyar ɗin nan ina musu addu'a dukkan su, ita da mahaifina. Allah ya ji kansu, saboda duk inda na sa ƙafata na gani na san suna da wani babban role da suka taka a kan wannan matsayin da nake ciki. Kuma kullum banda wannan, in ta zo sai ta ce mu, "Kin ga daɗin da kike ciki yanzu ba lallai ya tabbata ba. Kar ki yi wasa da karatun nan." Da na gama diploma kamar abin zai tsaya, ta kuma zuwa ta ce min, "Kar ki zauna, in kika zauna kin ga ba za ki ƙarasa karatun nan ba. Ina hango miki gaba ne. Yanzu kina cikin jin daɗi amma ba lallai ya tabbata ba. Ki yi haƙuri ki ƙarashe abin da kike yi." Sai in ce mata to. Na je ko na yi daga HND ma ita ta samo min admission. Wallahi ita ta bi hanya aka je aka samo min admission ina zaune. Nan mai gida na ta cewa an samo, an samo, sai ta ce min ƙyale shi. Kawai sai takardar admission ɗin aka bani, ta ce min kawai ki nuna mishi ki ce yayi haƙuri an samo miki admission. Na ce to shikenan. Haka na faɗa polytechnic na yi HND ɗina. HND shi ma gaskiya a cikin yanayi, kin san malaman polytechnic suna da tsauri, suna da zafi. Wallahi, ko in ce muna da, tunda daga can nake nema. Wallahi muna da tsauri, muna da zafi, ba dan komai ba kuma dan a ga komai aka yi din an amfana da shi.
Alhamdulillah. Hajiya, zan katse ki a nan don mu ɗan sha ruwa. Idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallo da sauraro, kuna sauraron, kuna kallon shirin kuna Tauraruwa, inda a yau muke tattaunawa da Hajiya Batulu Abubakar Sadiq. Za mu ji, mun ɗauko tarihinta, za mu ji irin gwagwarmaya da aka sha a gaba bayan an gama polytechnic an yi HND idan muka dawo. Ku biyo mu. Masu kallo da sauraro, barkanku da dawowa daga wannan hutu na ɗan rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun nan mun ji irin yadda aka somo rayuwa, yadda har aka zo aka kammala karatu kuma da aure, ga haihuwa, ga karatu, ga kuma gidan ba mace ɗaya ba, ga kuma irin gwagwarmaya na rayuwa. Hajiya, ya aka ƙarke? Domin kina polytechnic, kin ce malamai na polytechnic duk da dai daga cikinsu kika fito.
Saboda haka ba za su
suna da tsauri. To tsaurin nan ai na keta ne?
Wallahi ba na keta ba, Hajiya. Tsaurinmu akan bambanta ne akan yadda tsari ya taho, to a tafi da shi a haka.
Haka.
In aji yana farawa ƙarfe 8, to ya zama na ƙarfe 8 ɗin nan. Most of malaman zaki ga kafin 8 ɗin ta yi su suna tsaye da motarsu suna ɗan warming, suna jira su ga movement ɗin aji ya ake su shiga.
Yawan.
To ganin haka ko ba dalili kuma da zai sa bayan malami ya shiga minti 30, 40, 50 kuma wani yana can yana sharholiyar shi kuma ya zo ya shiga. To wannan ne ƙalubalen. Sai dai kuma shi harka ta rayuwa kin san akwai wasu dalilai da sukan taso su sa a makaran duk da haka. Kamar ni da kika faɗo ƙalubale na na farko dai zan tashi daga gidana, zan tabbatar na shirya yara da nawa da ba nawa ba sun tafi makaranta. Zan tabbatar na shirya mai gida, yawwa. Zan tabbatar ƙila har na riƙo wani abu wanda ƙila zan ci ko wanda yaran su za su riƙe su ma su tafi makaranta su ci. Kuma makarantar da nisa. Aƙalla ina cin kilomita 8.
Kullum kafin in je makarantar.
Daga wace unguwa kenan zuwa wace unguwa?
Daga Na'ibawa zuwa Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. Gaskiya ne.
To, saboda haka muna nan muna nan, akwai wani malaminmu, Allah ya ji ƙanshi, dokta.
Amin.
Shi kuma dama ƙa'idar shi shine in ya shiga aji ba za a shigo Eh, in dai ya shiga shi, to ba za a shigo ba.
Ba za a shiga ba.
So wata rana waɗannan ƙalubalen sukan sa ka makara. So in na makara, da na gane cewa in na shigo ma ba zan, in dai ya shiga ba zan shigo ba, sai in dan hau sama. Akwai wani sama, muna da wani library, sai in je in dan yi karatu na, saboda karatun ma ba yiwuwa yake ba. In kai karatun, ƙarshen ta iyakacin na makaranta ne. In ka koma gida wallahi Hajiya, akwai wata ran Friday in na aje jakata a kicin na shiga ɗaki, to sai ran Monday in zan tafi sai in nemi wannan jakar, ita ce nake da wasu abubuwa a ciki, sai in tuno tana kicin, saboda tsabar larura da ayyuka da ka zo da su da harkar yara da wane ne.
Babu lokaci. Za ki tuna da jakar. Da ayyuka da ke ɗauke maka hankali.
Saboda haka to za ka ɗan makara wata ran. To daga na ga na makara, sai na hau saman ina karatu. Kadara da tsautsayi, ina saukowa, shi kuma ya fito daga aji zai wuce ya shiga ofis ɗin shi. Sai muka yi kicibis da shi. Ce, "Batula, aji na kike gudu? To biyo ni." Ban ce mishi komai ba dai, sai na bi shi, muka tafi, muka tafi, muka je har ofis ɗin shi. Na shiga na durƙusa, sai ya fara faɗa. Ai bai san cewar haka nake ba, ya ɗauka I am responsible. Ya za a yi na san yana da aji, shi ya shiga sannan ni in zo.
Wato kin ga a lokacin ma ya riga ya gane ba kya cikin ajin.
Of course.
Tunda a lokacin kin ga da ya haɗu da ke, da zai yi tunanin cewa daga ajin kika fito.
Ya san bana Yana ɗaukar roll call.
Eh, ya san ba kya ajin.
Yana da roll call kullum. Ai malaman mu 80% suna ɗaukan attendance. Saboda haka sai na saka kuka. Shi kuma kukan da ya ga nayi, sai ya firgita. Sai ya tashi, sai ya buɗe ƙofar shi, sai ya fita. Sai na ji yana kiran malamai, "Malam wane zo, malam wane zo." Suka shigo. Tambaye ta mene mata? Sai na ce ba komai. "Mene miki? Sai kin faɗa." Na ce wallahi malam ba komai. Sai ya fara narrating, ya ce musu, "Kun ji fa, gashi gashi abin da ta yi, kaza kaza." Sai suka ce, "Kai malam ma dai." To sai suka tafiya su, sai suka bani da shi. Sai ya ga dai ina ta kuka. Sai da na gama sai ya ce, "Zo ki zauna." Sai na nemi guri na zauna. Ina gaya miki dan ki san yadda malamanmu suke ɗaukar student ɗinsu, ba wai a student ordinary ba.
yadda suke ɗaukan
So sai ya ce in zauna. Da na zauna sai ya ce mun, "Kin gama wannan kukan naki, akwai wata pressure da take damun ki, menene, me ya same ki?" Sai na ce malam, sai na yi mishi narrating, na ce in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, shine da dalilin da yasa ka ga nake makara, ba wani abu bane. Sai ya shiru, ya ce, "To ba komai. Duk sanda kika zo makaranta, in dai kin shigo, yanzu kina da aure dama?" Na ce eh. "Kuma kina da Wani yaron ba kina da yaro?"
yara?
Na ce ina da yara, ina da yara har biyu, kuma ya gani da ciki lokacin. Sai ce, "To sannu, ba komai. Duk sanda kika zo, ko minti 5 ne ya rage a aji na, ki shigo."
Gani?
Wallahi hajiya, ran da na fara shiga ajin nan na dan makara, biki ga yan ajin kaman sa tambaya ya aka Eh, amma Tunda kowa ya san policyn shi ne, ba wanda ya isa.
Ya aka yi tunda kowa ya san.
To amma wallahi haka muka yi har muka gama, kuma haka Allah ya haɗa ni da shi a makarantar. Na zo ni ma as a lecturer, shi yana director lokacin, ga office ina, ga office ɗin shi.
Kin zo Ga ofishinsa.
Haka muka zauna lafiya har na HOD a ƙarƙashin shi, har ya zo kuma ya
Tun da kika ambaci cewa kin ma fara lecturing, Hajiya, bari mu taho ga halayen ɗalibai yanzu a makaranta. Kin ga dai mun ji tarihin ki ke yadda kika taso, ga irin tarbiyyar da aka taso da shi, ga irin biyayya ma da ake wa malamai, tunda biyayya ce ta sa har ba za ki iya tunkarar ajin malamin da ya riga ya sa ka'idar in ya shiga aji ɗalibi ba zai shiga ba. Kin ga to ya kuka yi gwagwarmaya da ɗalibai a lokacin ku?
Hajiya, gwagwarmayar ɗalibai ai sai ta kai mu kwana 7. Amma alhamdulillah, in short, a gaskiya iyaye muna da babban hanya. Wallahi muna da aiki.
Wa'anne kuma a cikin tafiyar zaki gaya mana wa'anne suka fi baku matsala, saboda 'yan matan ne ko 'yan maza?
Wallahi 'yan mata sun fi matsala, hajiya, yanzu.
Wallahi 'yan mata sun fi matsala. Dan zan gaya miki, ina HOD, wata rana ina zaune a gida. Wata nima wadda nake respecting lecturer ce, amma ta yi teaching ɗina nima, sannan na zo na same ta. Ta yo min waya ta ce, "HOD, maza maza ki fito, department ɗinki ba lafiya." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce wallahi wata yarinya ce ta mari Malam Gali.
Ta mari malami?
Wallahi malama.
Malamin ta?
Wallahi hajiya. Na yi salati, sai na yi picturing ɗin Malam Gali. Malam Gali ni kaina in zan mare shi sai dai in tsalle. Wallahi kuma biki ga yarinya ba, ba wata babba bace.
Yar
Aka ce, eh, ta ce ai ita ce ta mari wani malam. Na ce subhanallahi walhamdulillah, haka na zo. Kuma unfortunately yarinyar nan da na nemi in ga mahaifinta, wallahi biki ga abin da ya yi ba mahaifinta. An ce dai ba mahaifinta ba ne, mariƙinta ne, amma mariƙinka ai shine mai baka tarbiyya.
Shine mai baka ne, ƙwarai kuwa.
Shine mai baka tarbiyya. So ran da na zo ma waya yayi min ya ce min, "Malama, mun zo ne baki ƙaraso ba, kuma gashi muna da aikin yi." Na ce to in kana da aikin yi ka je ka yi aikin gabanka. Sai na kashe wayar. Sai nake gaya wa exam officer na cewa ga yanda za mu yi. Sai ce, "Hajiya, ba za ki handling malamin mutumin nan ke kaɗai ba, kwamiti za mu yi, mu haɗu mu uku, don saboda zai raina ki tun da na ji ya fara haka." Sai ya sake yi waya ɗaya, biyu, uku, can dai sai na ɗauka. Sai na ce mishi, "Malam, ka tafi kai sabgar gabanka tunda ka ce kana da issues." Bai san fa ni a wajen wani meeting ɗin nake ba sannan. Amma shi tunani nan shi ma bana makarantar. Sai na ce ka gama sabga da ke gabanka, in ka gama sabga da ke gabanka in ya so sai ka zo, amma dai ina tabbatar maka yarinyar nan ta daina jarrabawa har sai ran da ka zo kai attending abin da muke. To shi ne ma ina jin dalilin da ya sa har yayi honoring invitation ɗinmu, ya zo aka zauna aka kori yarinyar. So ina gaya miki cewar iyaye muna da hanya, saboda muna da rawar da muke takawa 'ya'yanmu suke yin abubuwan da suke yi, hajiya. Ban san irin soyayyar da muke yi ma 'ya'ya wadda har ta zarce hankalinmu muke barin suke yin abubuwan da suke yi ba. Mun ga abu da yawa wallahi. Amma ina gaya miki wallahi 'ya'ya mata yawanci sun fi 'ya'ya maza rashin tarbiyya a makaranta.
Hajiya, zan katse ki a nan. Mun cinye lokacin da aka ɗeba mana.
Hasbunallah.
Tun ba mu je ko ina ba. To za mu ɗora. Ki sake ba mu da wata damar domin mu zo mu ɗora.
Babu damuwa.
Abin da za mu ɗora a kai shine mu ji mu duba yanayin tafiyar 'ya'yanmu da irin halayya da suke nunawa har mu kai ga gidajen aure.
Gaskiya.
Domin abun koyi ne su ji tarihinki, yadda ke kika taso, ga irin gwagwarmaya da kika yi, ga irin faɗi tashi da aka yi na karatu da kuma haɗawa da aure da goyon ciki ga 'ya'ya, kuma aka ci nasara.
Wallahi.
Mun gode matuƙa, Allah ya saka da alheri.
Hamdan kasiran
Muna fata za ki sake zuwa domin mu ɗora mu karkare wannan tafiya da muka faro.
Masha Allah, Masha Allah. Ina godiya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan tasha.
Amin.
Allah ya muku jagora, Allah ya duba ku.
Amin.
Yadda kuke kallon tarbiyya, Allah ya taya mu duka mu ɗauka gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ba wa 'ya'yanmu, ya yi musu albarka, ya ba su iko su yi abin da ya kamata don su ji daɗin rayuwarsu.
Amin.
Na gode.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin namu ya kaya. Muna fata za a tara mako na gaba domin ko za mu ɗora. Ai kun ga ba mu kai ko ina ba, lokacin da aka ɗeba mana ya cin mana. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni ce Aisha Sule. Ku kasance lafiya.